Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda BDS Fara ta wallafa. Sai a kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 65. Ko da Mahmud ya koma gida, kasa zama ya cikin gidansu, ya tattara inasa inasa ya koma gida gaba ɗaya. Tabbas rashin mata ko miji wata fitina ce a rayuwa. Ko da kuwa ba sa son juna, balle shi da ba zai ce baya son Basma a ransa ba. Yanayin zaman da ya yi da ita da irin haƙuri da kulawa da take basa, uwa uba soyayya da take masa, su suka taru waje ɗaya suka yi tasiri a zuciyarsa har ya fara ƙaunarta. Abinci ma wannan sai Umma ta yi da gaske da kuma rarrashin da ban baki yake ci. Bayan rasuwarta da wata ɗaya, wajen aikinsa suka buƙaci da ya tattaro masu inasu inasu, idan ba zai iya aiki ba ya ba su, sun sallame shi. Haka yasa ya gyara ya tafi ya ba su haƙuri, sannan ya ƙudiri watsar da komai a ransa, ya amshi rubutaccen lamarin da Allah ya wanzar a kansa, ya ci gaba da aikinsa a can reshen kamfaninsu na Indiya da suka tura sa, wanda damar da ƙyar ya samu ya kucce lokacin da ya dawo, har yana zancen zai roƙe su da su yi masa transfer, amma faruwar hakan ya sa ya ji gaba ɗaya baya buƙatar ya ci gaba da zama a nan, shi yasa ya amince da komawarsa. Bayan sati ɗaya ya gama shirye-shiryen komawarsa, ya je har keji ya gano Little ɗinsa da ta ɗan yi wayo sosai, gashi ta ƙiba sosai saboda yanda maman Ummi ya karɓe ta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba, kuma ya samu nutsuwa sosai a ransa. Riƙe ta ya yi ga hannu ya sa ta a gaba yana ta faman yi mata surutun da ba fahimta take yi ba, har ya gaji sannan ya maida ita wajen Ummi. Ya musu bankwana ya wuce. Sai da ya biya ta maƙabartar da aka rufe Basma ya yi tsaye yana kallo. Ji yake kamar Basmarsa za ta dawo. Addu'a ya mata sannan ya bar wajen yana hawaye. Bili ma tuni ta koma makaranta, yayin da ko sau ɗaya tunani da kewar 'yar uwanta ba su taɓa barin ta ba. Kullum cikin waya take da Batul, idan bata kira ta ba to ita za ta kira ta. A koda yaushe ji suke tamkar su ma mutuwa za ta raba su. Yasa ba sa iya yin fiye da awa 3 ba tare da sun ji muryoyin junansu ba. A ɓangaren Malam Jika kuwa ya kasa ya tsare ya sa Bili a gaba har sai ta fara sauraron sa, duk da ko ba son sa take yi ba. Babu ranar da za ta so ta shuɗe ba tare da ya Mahmud ya yi wa Basma sadaka ba da niyya Allah ya kai lada a gare ta. Haka ma Badur duk ranakun Alhamis da Juma'a cikin yi mata sadaka take, musamman Dadi ya gina rijiya da sunanta a matsayin sadakatun jariya a gare ta. A gaskiya tsaya faɗan yadda wannan family suke ƙaunar junansu ɓata lokaci ne, domin a zahiri ne Basma ta rasu, amma a baɗini ita rayayya ce a tare da su, da a koda yaushe addu'o'insu da sadakokinsu na tare da ita. Mahmud kuwa tun da ya koma Indiya kimanin shekara ɗaya kenan bai dawo ba, sai dai ta waya. Sau da yawa idan yana so ya ga Little ɗinsa sai dai ya kira Mom ko Ummi ta bidiyo call a nuna masa ita. Don da ita har Little Basma sun yi wayo sosai, sun iya tafiya, idan ka gansu za ka yi tunanin cewa tagwaye ne, wanda duk wanda ya san tashin Basma da Billy lokacin da suna ƙanana babu abin da ya bambanta su da su Little. Mom kuwa ba za ka iya tantance tsakanin Little Billy da Little Basma kowa ta fi so ba. Kowace jinta take har tsakiyar ranta, ga wata soyayya mai tsanani da shaƙuwa a tsakaninta da su. Duk wata kiciniyarsu ta renonsu ita ke yi. In ka gane su wajen Ummi to tabbas bacci ne za su yi ko kuma za su sha mama ne. Haka ma Umma takan ɗan zo can ba a rasa ba ta duba jikanyar tata, sannan ta koma. Wani lokacin mata suke zuwa da Alhaji shi ma ya duba ta. Ganin gaba ɗaya Mahmud baya magana aure gabansa, gashi har ana shirin yaye Little Billy, ya sa Umma ta kira Dadi a waya. Bayan sun gaisa ta ce, dama ya maganar ɗanka ce. Kaga tun da Allah ya karɓi Basma har yanzu ya kasa samun nutsuwa da zai koma yin batun wani auren. Gashi yanzu ana batun yaye su Little. Kaga akwai buƙatar a ce ya samu wacce za ta kula masa da ita. Ba wai don bani iya riƙe ta a hannuna ba, amma na fi sha'awar a ce tana hannun ubanta ko ita ya dinga kalla a ji sanyi a ransa. Shine na ce idan Bilkisu bata tsaye da miji ba, me zai hana a mayar da wannan alaƙa da zumuncin da tun farko aka so yi da ita, tunda dama tana son sa kuma shi ma yana son ta. Rabon wannan yarinyar da aka haifa ya hana auren su.
Shiru Daddy yana nazarin maganar ta kafin ya ce, "Haka ne maganar ki Hafsatu, amma wani hanzari ba gudu ba. Shin muna da tabbacin akan cewa har yanzu suna ƙaunar junansu? Kada a zo a yi magana auren kuma daga ɗaya daga cikinsu ya bijiro da wani abu daban. Sannan kin ga ita Bilkisu yanzu haka tana makaranta, kin san karatu take yi na medicine, kuma shekara 7 ne za ta yi kafin ta ƙare. Gashi sai yanzu suka shiga shekara ta biyu. Kina ganin anya za su daidaita kuwa? Don kin ga idan aka ce a ƙire mata karatu, ina ga kamar ba a yi mata adalci ba, in dai ba ita ta buƙaci hakan ba." Gaskiya ne yaya, ni bani da haufi ko shakku akan har yanzu suna ƙaunar junansu, kuma bana tantama akan cewa a wannan karon wata matsala za ta iya bijirowa. Maganar karatunta kuma yaya, tunda bata yi nisa ba, idan ta amince za ta iya haƙura su yi auren su, in ya so sai ya sama mata gurbin karatu a can Indiya, tunda shekara 5 zai yiwu, kaga yayi ɗaya ya ɗaya yanzu saura huɗu. Kafin su dawo na tabbata ta kammala karatunta a can, ko kuwa? To ban tare numfashinki ba, ko ma meye yanzu mu fara tuntuɓar su mu ji ra'ayinsu, idan sun amince kin ga babu wata matsala, komai a nan za su kai ƙarshen tsakaninsu. Shikenan ya Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi kuma ya gafarta ma Basma da kullihin musulmi baki ɗaya. Murmushi Daddy ya yi saboda yadda ta fahimce sa kafin ya ce, "Amin ya Allah Hafsatu Manga, shi yasa nake jin ki a raina. Kina da fahimta sosai. Na tabbata da ke ce gurbin Muzammil fushi zaki ki ga kamar bana son in ƙara haɗa jini da ke don na rasa Basma." Haba yaya, ai babu wannan tunanin a raina kwata-kwata. Ko da Bilkisu ta sake ƙin amincewa da auren Mahmud a karo na biyu, babu abin da zai sa na yi fushi, don na san babu mai auren matar da ba tasa ba. Balle ina fatan Allah ya sa ta amince, don na san shi har yanzu yana ƙaunar ta, kuma gara ita kaɗai ce za ta aure sa mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali akan tabbacin tarbiyyar Little da kuma kula da ita. Shi yasa na yi kwaɗayin hakan. Haka ne Hafsatu, Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah, yaya sai an jima. Suna gama waya da Daddy ta kira lambar Mahmud. Lokacin yana kwance yana tunanin yadda gaba ɗaya Bili ta share sa ta fita lamarinsa. Ko tunawa da shi ba ta yi balle ya samu kira daga wajenta. Wataƙil ma tuntuni ta samu wani wanda ya shafe mata soyayyarsa a zuciya. Sai ga kiran ummansa ya shigo. Hannu ya miƙa ya ɗauki wayan tare da yin rejecting call ɗin, sannan shi ya yi calling ɗinta back saboda an fi sauƙin cin kuɗi. Hello Umma, barka da safiya. Cike da jin daɗin muryar sai ta ce, "Yauwa mai son, kana lafiya?" Lafiya ƙalau Umma, ya su Little? Ai kuwa lafiya lau take, ita ma shekaran jiya na dawo duba ta. Na iska har ana batun yaye ta. Kan Ummi, yanzu har su Little sun isa yaye? Don Allah Umma ki ce Ummi ta bar su ko shekara ɗaya su ƙara. Zara idanuwa Umma ta yi a waje haɗe da cewa, "Sannan ka shugaban 'yan wauta. Yanzu fa ana maganar shekarar su 1 da wata 6 a duniya kake zance a ƙara shekara, ko don ba kai ake tsotsa ba. Kuma ban da shirme irin naka, wa ya faɗa maka cewa ana yin fiye da shekara 2 ana shayar da yaro?" Dan yatsa na fuska ya haɗe da sosa ƙeyar kansa kafin ya ce, "To Umma, don Allah a bar su ko shekara 2n ne su yi. Wallahi tausayin Little nake ji sosai." To shugaban 'yan iya yi, ni rufe min baki, ba wannan ne yasa na kirawo ka ba. To waye baya tausayin nata in ba dai rashin kunya irin taku ta 'ya'yan zamani ba? Murmushi ya haɗi da jin kunya yana ɗan shafa kansa kamar yana gabanta ya ji ta ce, "Wai kai har yanzu tunanin naka bai baka ka fiddo da matar zaka aura ba? Gashi ka san dole ana yaya yarinyar nan, maido ta hannunsu ya kamata a yi. Karɓo ta hannunsu ya kamata a yi, muna da buƙatar ta." Umma, wa zan aura tunda Bilkisu na san yanzu ba ta so na, kuma ni a gaskiya ba zan iya jura auro wata ba ta zo tana cutar min da yarinya ba. Inda a ce Bilkisu za ta amince ta aure ni da na yi aure, don ni har yanzu ina matuƙar son ta sosai fiye da wanda nake mata a da. Amma ta ya ma zan yi tunanin hakan bayan ta share ni a zuciyarta, ko tunani na ba ta yi balle ta kira ni? Ko da yake ma ta ya za a yi ta aure ni yanzu, wacce tun farko ma ta ƙi aure na, balle yanzu da za ta ga har ina da ƴa? Sosai Umma ta ji daɗin kalamansa kuma ta samu amsar tambayar da ta yi niyyar yi masa, amma sai ta sa a ranta bari a yi masa ba zata, don haka sai ta ƙi sanar da shi komai ta ce, "Allah ya sawwaƙe, amma ba za mu zauna da kai ba aure ba, don ta kamar cewa Bilkisu ba za ta iya auren ka yanzu ba, wannan ya rage naka. Na gaji da kullum ina yi maka zance ɗaya amma ka ƙi ka yi abin da ya kamata. To ni da kaina zan samo maka mata a wannan karon wacce za ta iya kula mani da kai da kuma 'yarka. Ba zan zauna zaman jiran ka ba. Na faɗa maka." Umma ta faɗa da ɗan faɗa-faɗa. Umma ki yi haƙuri, amma wallahi ni babu wacce zuciyata ke ƙauna idan ba Bili ba.
Dan Allah kada ki auro min kowace yarinya don ba za ta samu kulawa a wajena ba. Au, ni kake gayawa haka? To shikenan, ka bari idan na auro maka ita ka kashe ta, ka ji ko? Umma ta faɗa tare da kashe wayarta, alamun kamar ta yi fushi. Jefar da wayar yayi bisa gado kafin ya sa hannunsa ya riƙe kansa da su. Wasu hawaye ne suka ziraro masa idanuwa kafin ya ce, shikenan ni rayuwata haka za ta ƙare, burina ba zai taɓa cika ba. To wallahi duk wacce ta yi ƙoƙarin shigowa rayuwata sai ta nadama ita ma a rayuwarta. Idan na yi biyayya na kyautata a wancan auren, to wannan aka san hakan za a gani. Don wancan ma saboda 'yar uwata ce shi yasa na rungumi ƙaddara ta har ta yi nasara a kaina. Amma nan karon zan yaƙi ƙaddara ta ne har sai na yi nasara a kanta. Ja wayarsa da ya jefar kan gado ya zuciyarsa na ƙuna ya lalubo lambar Billy ba tare da wani shayi ba. Ya danna mata kira. Sau uku tana ringing amma bata ɗaga ba, lokacin tana class suna lecture. Jiya kamar ya fasa ihu, zuciyarsa na tafarfasa tare da saka masa cewa da gangan ta ƙi ɗagawa saboda ta daina son sa. Lambar Alhajin sai kira kamar zai yi kuka, ringing ɗaya sai ya ɗaga haɗe da cewa, "Hello my son, ka gama fushin da ni ne?" "I'm sorry Alhaji, ai ba zan iya fushi da kai ba, kawai na ɗan shiga damuwa ne." Mahmud, wannan wace irin rayuwa ce kai ka ce da zaran ai maka magana aure sai ka shiga damuwa ko ka yi ta faman fushi? Shin haka kake so ka ƙara rayuwarka ba aure don matarka ta rasu? Allah fa ya baka ita, don me da ba za ka haƙura ba don ya anshi abin shi? Haba, ina ruwan zafi Mahmud ya faɗa tunda Alhaji ya tayar masa da maganar suka yi shekaran jiya bayan shi so yake a taimaka masa ya sa Umma ta jaya ƙudurin da ta yi na auro masa matar da bai sani ba kuma baya so. Cikin damuwa ce, "Alhaji, a yi haƙuri, insha Allah ina dawowa komai zai zo ƙarshe. Amma don Allah ka roƙan min Umma kada ta auro min wacce bana so, don Allah Alhaji." "Au, ashe shi yasa ka kira ni? Madalla da wannan hukuncin da ta yanke. Ai ni ya kamata tuntuni in yi wannan tunanin haɗa ka da wata, amma ko yanzu ta kwana gidan sauƙi. Zan iya hana umman ka ta hannu duk da zamanta kaifi ɗaya, amma ba zan yi hakan ba saboda hukuncin da ta yanke ya mun daidai. Kuma wallahi ka ji na rantse maka nan da wata ɗaya ka dawo ko kuma in saɓa maka." "Alhaji, Alhaji," Mahmud ke faɗa amma ya ji har ya kashe wayarsa. Jefar da ta saye a ƙasa cikin ɓacin rai ta yi ɗaya ɗaya ɗaya, ko ta kanta bai bi ba ya shiga toilet ya saka wa kansa ruwa, idanuwansa a rufe yana jin kamar zuciyarsa za ta fito. Suna gama lecture da sauri Bilkisu ta fito, Husna na biye da ita a baya tana tambayar ta ko lafiya. Ƙoƙarin fidda wayarta ta yi daga cikin jakarta cikin fara'a da jin daɗi saboda tuntuni ta ci alwashin cewa matuƙar Mahmud bai kira ta ba ko soyayyarsa za ta kashe ta ba za ta kira sa ba, balle har ta nuna masa cewa babu abin da ya canja a zuciyarta game da ƙaunar da take yi masa. A da ko don ta kula da 'yar uwarta da ta bata amana, sai gashi yau ya kira ta har sau uku saboda malami da ke cikin class ta kasa ɗagawa. Kallon Husna ta yi bayan ta ci wayar tana murmushi ta ce, "Husna, yayana ne da nake baki labari ya kira ni, my love is back to me again." Bata jira mai Husna za ta da ta bi ta da kallo tana dariya za ta ce bata yi calling nasa back, amma kash, har sau uku ita ma tana kira lambar sa a kashe saboda ta yi ɗaya ɗaya a ƙasa ɗaya bugu da ya buga ta. Cike da damuwa ta juyo tana kallon Husna kafin ta ji, "Kin ji kuma wayar tasa a kashe, ko dai soyayyar tasa ya fara yi min gizo har a waya?" Husna ta ƙara maganar haɗe da miƙa mata wayar. Karɓa ta tare da duba jerin missed calls ɗin da ke cikin wayar, sannan ta ɗauka kai ta ce, "Billy ba gizo ba ne, wallahi shi ne ya kira har sau uku, ko ba shi kika saka abban my baby ba?" "Yi, shi ne," ta faɗa tare da miƙa hannu za ta karɓi wayar. Ai kafin ta rufe baki sai ganin mutum ta ya ci gabanta. Cikin kufuliya da ɓacin rai da ke cikin zuciyarta ta ɗago kanta. Malam Jika ta gani tsaye yana faman sakar mata murmushi. Juya da kanta gefe ta yi ba tare da raɓawa za ta wuce ta gefensa don ba ta so ta jidar masa damuwar da take ciki a kansa. Sake taka gabanta yayi yana faɗin, "Haba gimbiya, ta za ki raɓa ni ki wuce bayan kin san kin fara saba min da soyayyarki da kuma kulawa?" Wani irin iska Billy ta ja a hancinta sannan ta furza waje tare da sa hannu ɗaya ta dafe ƙugunta da shi. Husna na ganin hakan ta bar wajen, a ranta ta ce, "Tab, yau ƙawata za ta yi tsiya. Malam Jika yau kam za ka ji zafafan kalamai." Ai bata gama tunanin da take yi ba ta ji cikin ɓacin rai Billy na faɗan. "Wait, Malam Jika kake shin ko waye? Let me end it here. I don't bloody care forever are you. Don Allah ka ƙyale ni ka bar ni haka, kana ji na ko?
Haba, kai wane irin mutum ne fi sabilillahi da ba za ka fahimce ni ba? Duk hanyar da zan bi in ga cewa mun rabu lafiya ba tare da na cutar da kai ba na bi don ka rabu da ni cikin sauƙi, amma ka ƙi. Ka ƙi fahimta. Ka san ko meye dalili kuwa? Saboda na san zafin da so da kuma illarsa. Na san yanayin da zuciya ke shiga idan tana son abu ta kasa samun sa. Bari na faɗa maka gaskiya. Wannan zuciyar tawa ta mutum ɗaya don mutum ɗaya na tanadar ita a duniya. Ta ƙarasa magana tana nuna saitin zuciyarsa, sannan ta yi cewa duk da haka ina tabbacin akan ba zan taɓa samun sa ba. Saboda nisan da ya mun, hakan bai sa daidai da point ɗaya na ƙaunarsa ya fita a cikin zuciyata ba. Shin kana tunanin cewa yanzu da nake da tabbacin zan same shi in Allah ya yarda, sai kuma na cire ƙaunarsa a cikin zuciyata na saka taka? Malam Jika, zan faɗa maka gaskiya, ko ka yarda ko kar ka yarda. Shi nake so kuma shi ne farin ciki na, sai in kuma idan Allah ya so ya sake jarabta ta a karo na biyu, shi zai sa na so wani bayan shi. Kuma ko shi ina da tabbacin kawai gangar jikina ce za ta so sa idan har hakan ta yiwu. Amma zuciyar Billy ba za ta taɓa son sa ba ko kaɗan. Ba ta damu da mutanen da ke gefen gefensu suna zuba musu idanuwa ba. Ta duƙa gabansa tare da cewa, na roƙe ka da Allah ka yi haƙuri ka bani, ka yi haƙuri ka gwada amsar wannan jarrabawa da Allah ya maka kamar yadda ni ma na yi. Na tabbata Allah zai maka musaya da wacce ta fi ni zama alkhairi. Cikin ɓacin rai Malam Jika ya ce, shi kenan, ki tafi na bar ki Billy, ya zan da raina? Da na ɗauka ke ce rabin jikina, amma yanzu na yarda cewa yaudara ta zuciyata ke yi. Duk da haka ba zan manta da ke ba dare ko rana, amma ina roƙon Allah da ya musanya mani da wata Bilkisun wacce ta mallaki dukkanin halayen da kyawun sura irin taki. Na gode da gaskiyar kika faɗa min, Allah ya cika miki burinki. Miƙewa ta yi haɗe da cewa, amin ya Allah, ni ma na gode. Sannan ta juya ta nufi inda Husna take can gefe a tsaye suka wuce. Shi kuma ya fi ƙarfin minti 5 a tsaye wajen kafin ya juya ransa a dagule ya shige motarsa ya bar makarantar. A guje ransa na suya. Baki Husna ta saki tana kallon Billy da har yanzu fuskanta babu annuri. Ita kuma ta yi kamar bata gane ta ba. Yinin ranar Billy ta yi ta yinin ranar Billy trying number Mahmud kawai take amma bata same sa ba. Ji ta gaba ɗaya ranar haushin kowa da komai ya ishe ta. Komai baya mata daɗi, hakan yasa ta haɗa kanta da gwiwa tana ta kukan da bata da mai rarrashinta a kai. Jin ƙarar wayar ta yasa ta yi saurin ɗaga kanta tare da jawo wayar da ke saman filo ta ɗaga ba tare da ta tsaya duba sunan da ke jikin da sunan ba, cike da fatan Allah ya sa Mahmud ɗinta ne. Muryar Daddy ta jiyo ta daki dodon kunnenta yana faɗin, Bilkisu. Da sauri ta sa hannu ta goge hawayen da ta tare da daidaita muryarta ta ce, na'am Daddy, ina wuni? Barka da maraice, an wuni lafiya? Yau ba Bilkisu, lafiya ƙalau, ya kike, ya karatu? Alhamdulillah Daddy, ya su Little da su Mom, kowa lafiya? Lafiya lau, Allah ya taimaka. Akwai wata matsala ne? A'a Daddy, babu ko kaɗan. Ta aje magana tana ƙoƙarin danna damuwarta. Shikenan, ki duba za a yi miki alert, na turo muku 40,000 ke da 'yar uwarki Zainab. Ko da kuna da wata matsalar, kin ji ko? To Daddy, mun gode, Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka kuma ya tsawaita mana rayuwarka cikin amincinsa. Lumshe idanuwa ya don yana jin daɗin wannan addu'ar da take masa kafin ya ce, amin ya Allah Bilkisu, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin har zai kashe wayar da sauri ta ce, Daddy, ya su Umma da Yaya Mahmud, kuna waya kuwa? Murmushi ya haɗe da cewa, lafiya ƙalau. Yauwa, dama na ce ya kamata idan kin samu wanda kike so ki turo a tsayar miki, saboda ba zai yiwu na ce sai kin kammala karatunki ba. Shekara 7 ba wasa ba ne, kuma na san da ƙyar idan za ki amince ki auri zaɓin da kika kawo farko, tunda da bakinki kika ce ba za ki samu farin ciki idan kika aure sa ba, saboda ba kya son sa, balle na sa ran za ki maye wata kwararki gurbin yayarki. Shi ya sa ma na yi saurin dakatar da shi da ya nemi kawo min maganar. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Billy, kenan yayanta har yanzu shi ma yana son ta, kenan wannan maganar ce ta sa ya kira ta su yi ɗazu, shine har Daddy ka neman ya mai da hannun agogo baya. Tura ɗan bakin ta ta yi kafin ta ce, ni fa Daddy babu wani wanda nake so, kuma da baki na ban taɓa furta cewa ba na son ɗan uwana ba, kawai dai na ce. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Dariya Daddy ya haɗe da kashe wayarsa don ya samu amsarsa cikin takaitaccen lafuzan da ta yi ƙwara biyu. Allah sarki, haka shi so yake, shi son gaskiya yake, baya tunanin komai kuma baya ɓoyuwa a duk lokacin da ya motsa. Tana son sa amma ba za ta iya furtawa ba za ta aure sa ba.
Amma ba za ta faɗa ba. Tsarin da Allah ya yi na sake haɗuwarsa a inuwa ɗaya sa Allah ya amshi ran 'yar uwarsu, ikon Allah kenan, babu yanda baya yi, Dadi ya faɗa yana jinjina al'amarin. Dariya ita ma ta yi haɗe da rungume wayar, sai ga Zainab ba ta jima da fita ba ta bar ta zaune wajen tana kuka ta shigo. Binta ta yi da kallo haɗe da cewa, to fa mai kuka kuma ta koma dariya, faɗa min in sha Anty Billy. Filo Billy ta ɗauka ta jefe ta da shi tana dariya haɗe da saukowa kan gado ta ce, kan munafiki baya gashi, wato ɗazu baki tambaye ni me yasa nake kuka ba kika tafi ko ɗan rarrashin nan ko ɗan rarrashi na babu, sai yanzu kika wani tsiro min idanuwa kina tambayar me yasa ni dariya, to ko ma meye ba za ki ji ba. Ta mitsile mata ciki tare da juyawa ta fice ta nufi ɗakin su Husna tana tsallen farin ciki. Ɓata rai Zainab ta yi tare da shafa inda ta mitsile ta mata ciki kafin ta ce, yau wa ya kai ni tambayar dalilin kukanki balle har ni ma ki saka ni kukan, kada Allah ya sa ki faɗa ko ma meye in ta yi tsami ma ji. Sannan ta kakkaɓe gadonta ta haye tare da jawo wayar ta kira masoyinta Khalid abokin Dr. Ahmad don tuni su ma sun jo ne. Bayan kwana biyu Umma ta kira Dadi ta sanar masa da ta yi da Mahmud. Dariya ya yi sosai kafin ya ce, yara kenan, aikin jikin jiyan da na yi da ‘yar taki ita ma. Nan ya labarta masu shi ma yanda suka yi da Bili. Suna ta dariya. Daga ƙarshe dai ta ba Alhaji mijinta waya suka yi magana da Dadi, inda nan take suka tsaida maganar auren su nan da wata ɗaya idan Allah ya kai mu kenan lokacin da zai dawo. Cikin sati biyu iyayen nasa suka sake dawowa suka nema masa auren Bili a wajen su Alhaji Kabiru tare da sadaki. Mahmud kuwa na can har zazzaɓi yayi bai koma bi ta kan wayar ba, yasa bai sa abin da ake shirya ba. Batul da yaya Mahmud kuwa da ba ƙaramin farin ciki suka yi ba lokacin da suka ji wannan maganar. Dangi da 'yan uwa kowa sai samu Bili albarka aiki da ta amince za ta auri Mahmud. Umma da Alhaji ko sun yi neman sa har sun gaji wayar sa a kashe, wanda daga ƙarshe haushi da taƙaice rufe su a tunanin su fushi yake yi da su don sun nema masa mata. Baccin Tuni Bili ta yi ban kwana da 'yan makarantar su Zainab har da kukanta, haka ma Husna ran da za ta wuce yini dai tana kuka. Oh Bili ba kunya ko wata wahala Dadi bai sha da ita ba wajen zancen ajiye karatunta ta amince cikin sauƙi, abun nema ya samu, wanda hakan ya sake tabbatar da Dadi irin soyayya da ƙaunar da yake wa ɗan uwanta, wanda sai yanzu ya fahimci cewa ko lokacin da ta haƙura da aurensa ƙarfin soyayya 'yar uwarta ce da ta rinjaye ta ta sa ya iya jurewa ta haƙura ba wai don ba ta son sa ba. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.